So kuma ba ko ina ake neman haraji ba kuma don gwamnati samu kuɗin shiga ba. Ministry of Foreign Affairs abin da suka yayi daidai, saboda kuma sun ma yi latti ma wajen yin wannan abin. Tun farko ranar da suka yi wannan abin, washe gari ya kamata a ce wannan abin ya kawo, amma ba a cewa bai kyau ba, abu ya yi kyau kuma saboda an zo kan kawo ƙarshen abin.
Abdulhakim Garba Funtuwa kenan, masanin ƙasa da ƙasa. To, gobe Laraba ake sa ran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci jihar Benue, inda a ƙarshen makon jiya 'yan bindiga suka hallaka gwamman mutane da wasu majiyoyi ke cewa adadinsu ya zarce 100 a ƙauyen Yelwata. Wannan ziyara na zuwa ne bayan wadda babban sufetan 'yan sanda tare da hafsan hafsoshin tsaron Najeriya suka kai zuwa ƙauyen, inda tuni aka tsaurara matakan tsaro. Hukumar kula da kafofin sadarwa ta Togo ta sanar da dakatar da Faransa 24 da gidan rediyon Faransa RFI na tsawon watanni 3 a ƙasar, kama daga jiya Litinin, bisa zargin su da bada labari da bai dace ba biyo bayan zanga-zanga da ta girgiza wannan ƙasa. RFI da Faransa 24 su yi mamakin jin labarin dakatar da shirye-shiryen su na tsawon watanni 3 a Togo ba tare da wata sanarwa ba. RFI da France 24 sun sake jaddada aniyar su na ci gaba da bin ka'idojin aikin jarida da kuma goyon bayan ma'aikatansu, wanda ke isar da sahihan labarai masu inganci ba tare da nuna son kai da daidaito a kowace rana ba, bisa tanade-tanaden da hukumar ta yi. Wani rahoto ya nuna yadda ƙasar Ghana ke asarar biliyoyin daloli sakamakon ayyukan fasakaurin zinare a ƙasar, wanda ke daɗa alaƙa da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Rukayya Abba Kabar na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata ƙungiya da ke sanya idanu kan tattalin arzikin ƙasashe mai suna Suicide ta ce ƙasar ta yi asarar dala biliyan 11 da miliyan 400 cikin shekaru 5, kuma mafi yawancin zinaren yana karewa ne a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A cewar ƙungiyar ta Suicide, ana shigar da zinaren ƙasar Togo daga Ghana kafin daga bisani abu da shi ta jirgi zuwa haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A cewar ƙungiyar, wani zinaren na Ghana na shiga ƙasashen Burkina Faso da Mali, sannan a fice zuwa sassan ƙasashen duniya da shi. To sai dai kuma da yake mayar da martani a madadin gwamnatin Ghana, guda daga cikin manyan jami'an hukumar kula da albarkatun ƙasa ya kwatanta rahoton ƙungiyar a matsayin abu mai firgitarwa. Har kawo yanzu dai ma'aikatar kuɗi ta Ghana bata ce komai kan wannan sabon rahoto ba.
To, aƙalla mutum 20 aka tabbatar da mutuwarsu cikin wani mabambantan rikice-rikicen kabilanci da suka auku tun daga ranar Talata da ta gabata a gabashin Chadi, kamar yadda majiyoyi kwakwara suka tabbatar. Cikin wata sanarwa da kamfanin dillancin labarai FPS samu kofi, zaɓaɓɓu 14 lardin Waddai da galibin su ke da kusanci da gwamnati sun yi Allah wadda da mummunan harin, inda suka buƙaci hukumomi su ɗauki matakan tsare al'umma. Zaɓaɓɓun sun ce zuwa yanzu mutum 20 aka kashe, yayin da wasu 16 suka samu raunuka. Mataimakin shugaban 'yan sandan ƙasar Kenya ya ajiye muƙaminsa domin ba da damar yin binciken mutuwar marubuci ɗan gwagwarmaya Albert Ojwang da ya mutu a hannunsu. Hawa Aliyu Zari na ɗauke da ƙarin bayani.
Biyo bayan matsin lamba daga ƙungiyoyi da jama'ar ƙasar da ta kai ga yin zanga-zanga har da lalata ƙaddarori, inda suka buƙaci gwamnatin Kenya da ta bi haƙƙin marigayi Albert Ojwang. Wannan ya tilasta mataimakin 'yan sandan ƙasar Eliud Langat sauka daga muƙamin sa tare da alƙawarin bada dukkan goyon bayan da za a buƙata yayin binciken. A cewar shugaban 'yan sandan Kenya Douglas Kanja, an fara bincike ne daga lokacin da mataimakin nasa ya ajiye muƙaminsa, wanda hakan ne zai ba da damar yin sahihin bincike ba tare da ganin ido ko yin alfarma ba. Jami'an tsaron ƙasar sun kama marigayi Ojwang ne a ranar 7 ga watan Yunin wannan shekara 2025 bisa zargin cin mutunci da yaɗa rahotannin ƙarya kan mataimakin babban jami'in 'yan sandan ƙasar a shafukansa ta sada zumunta. Sai kuma labarin rasuwarsa a ranar 8 ga watan da aka kama shi a wani asibitin ƙasar da ya tada hankula. 'Yan sanda a Kenya sun yi ƙaurin suna wajen cin mutuncin matasa da ke sukar lamirin gwamnatin shugaba Ruto. Sai dai mutuwar Ojwang ya tunzura jama'ar ƙasar har ta kai su ga kira ga shugaba Ruto da ya yi murabus daga muƙaminsa.
To, shugaban Uganda Yoweri Museveni ya sanya hannu kan dokar da ke bada damar gurfanar da fararen hula a gaban kotun soji. Matakin da masu hamayya da shi suka ce na share fage ne domin musgunawa 'yan adawa gabanin manyan zaɓukan da ke tafi. Majalisar dokokin ƙasa ta fara amincewa da dokar duk da.
Watsin da tun farko aka yi da ita. Masu sharhi na ganin an amince dokar ne domin amfani da ita kan masu adawa da shugaban ƙasar, kamar fitaccen ɗan adawa ƙasar Kizza Besigye. To, jami'an agaji a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce an gano ƙarin garoki 26 rana Asabar da ta wuce bayan wani mummunan hatsarin kwale-kwale a arewa maso yammacin ƙasar, wanda ya kawo adadin waɗanda suka mutu zuwa mutum 60. Ƙasashen Iran da Isra'ila sun ci gaba da kai wa juna hare-hare tare da kisan mutane da furta kalamai masu zafi daga kowane ɓangare. Jiya Litinin Isra'ila ta kai hari kan gidan talabijin ɗin ƙasar na Iran yayin da ake tsaka da shirye-shirye. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaida cewa kashe Ayatollah Ali Khamenei, jagoran juyin halin Iran, shine zai dakatar da yaƙin. Kakakin dakarun juyin halin ƙasar Iran, wanda ya sake bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar, ya ce za su ci gaba da harba makami masu linzami cikin Isra'ila ba kakkautawa. Dakarun Isra'ila sun yi kira ga jama'a a yankin Tel Aviv da Beersheba da su shige maɓoya domin kare rayukansu daga har-haren wato Iran. Miliyoyin mutane ne za su rasa tallafi daga Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan shekarar ta 2025, domin kuwa a cewar majalisar, daga cikin dala biliyan 44 da take buƙata, duk biliyan wato da biliyan 600. Mai magana da yawun hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce duk da yake Amurka ce ta yanki take da mafi yawan kuɗaɗen da take bayarwa, to amma su ma ƙasashen Turai sun gaza yin kataɓus a wannan ɓangaren. Ga dai abin da Jens Laerke, kakakin OCHA, yake cewa.
Of course, the decision by the American administration to cut back, to close down.
Tabbas matakin da Amurka ta ɗauka ya haifar da gagarumar matsala. Domin kuwa lura da ƙarfin tattalin arzikin ƙasar, ko shakka babu akwai rawar da ya zama wajibi ta taka. Dama kashi 40 da muke samu a shekara suna zo mana ne daga Amurka. Amma kuma akwai wasu ƙasashe da ke bayar da gudunmawa, musamman ma daga yankin Turai, waɗanda su ma haka kwatsam suka zabtare abin da suke bayarwa. Lallai mun yarda cewa gwamnatoci na fuskantar matsaloli na rashin kuɗi don kula da ɗawainiyar al'ummominsu a cikin gida. Amma bai kamata a kawar da kai a game da wasu miliyoyin mutane da ke fama da matsaloli a sassan duniya ba. Za mu ci gaba da ƙoƙari don samar da tallafi ga waɗannan mutane da ke fama da yunwa da yaƙe-yaƙe da sauran matsaloli. Muna fatan gwamnatoci da sauran masu bayar da tallafi za su saurare mu.
Those governments and other donors, by the way, will listen to that.
Fassara kalaman kakakin hukumar OCHA. Wasanni, Ibrahim ya sake dawowa.
Umar, sanu da aiki.
Barka ne.
A halin yanzu wannan karan zamu fara ne da wasan judo, wanda ake ci gaba da wata gasa ta duniya da take gudana, inda a halin yanzu ƙasashen da suka yi samun galoli a wajen wannan wasa sun haɗa da ƙasar Japan, wadda take da wato gala huɗu ta zinariya, ɗaya ta azurfa, uku ta jan kare ko ta gulla, a jimilce guda takwas kenan. Ko da ke ayi wasan judo a Japan wato wasa ne kamar da 'yan Nijar suka iya kokowa.
Wato an saba.
An saba, kowa da aikin shi ba. Da ƙasar Faransa ita ce mai ta biyu mai wato galoli wajen guda uku da suka hada da ɗaya na zinare, ɗaya na azurfa, ɗaya kuma na tagulla. Sai kuma Georgia wadda take da guda biyu. Haka zalika Italiya tana da guda ɗaya tak, sannan Brazil tana da guda biyu suma, ɗaya na azurfa, ɗaya na jan ƙarhe. Wato sannan kuma ɗan wasan nan na ƙasar tarayyar Najeriya shahararre Ahmed Musa ya koka, ko in ce ya tar da Allah da irin abubuwan da suke gudana a halin zaka a jihar Benue.
Haka.
Wato musamman ma kasa-kasan kisan jama'a da yake na yake ta wakana.
Wato shi ma dai ya bayyana
matsayinsa shi da rashin jin daɗin shi a game da wannan abubuwa da yake gudana a ƙasar sa tarayyar Najeriya.
Kusan shi ne ma wataƙila ɗan wasan, fitaccen ɗan wasa
wanda ya tofa albarkacin bakin shi akan wannan batu ba. Saboda yana ganin cewar yau yaushe ne a Najeriya za a tsaye da irin wannan al'amari.
Haka.
Kuma ana ganin abu tun daga nesa, ba za a iya ɗaukar mataki na ganin cewar an magance shi ba har sai abu ya yi kamari irin haka.
Haka.
Sannan kuma ƙungiyar nan ta Al-Hilal tana ci gaba da ƙara zawarcin shahararren ɗan wasan nan na ƙasar tarayyar Najeriya Usman.
Wato ƙungiyar Al-Hilal ta Saudiya kenan.
Eh ƙwarai, saboda wancan karin sun mai tayi ya yi watsi da tayin, to amma yanzu sun ƙara, inda har tayin ma ya kai kimanin miliyan 50 na euro.
Wato wanda dai har yanzu dai shi bai ce komai ba.
Wato kasan abun mamaki a nan shine duk da wato yadda ake zawarcin, wato kuma mutane ke son zuwa waɗannan ƙungiyoyin irin su na Alhilal saboda irin kuɗi da suke da shi.
Kuɗi ne dama ake so, amma
To amma kaga shi ai masa tayi kuma ya ce ba zai karɓa ba.
Shi wataƙila yana kwaɗayin ya tsaya a nahiyar Turai ne, saboda anan ne yake ganin zai yi yin wataƙila suna. Amma a hali yanzu kuɗin da wataƙila su ma kuma suna da fa'ida sosai, saboda irin yadda manyan 'yan wasa irin su Ronaldo suka bi kuɗin suka kai irin wannan wasa.
Shi ma ka san tsohon zakaran wasan ƙwallon kafar Faransa, wato Zinedine Zidane, shi ma an masa tayin basa kusan miliyon 100 domin ya forar da tawaga ta Al Hilal, amma kuma ya kiya.
Haka al'amarin yake, kowa da abin da ya dame shi.
Haka.
A yanda wani yake son kuɗin, wani kuma yana ganin a ya so ya tsaya kusa da inda ake yawan batun shi kullum, musamman ma dai a nahiyar Turai.
Haka.
Ɗaya daga cikin 'yan wasan tennis ta ƙasar Ingila ta koka da irin yadda duka wanda ya samu shuhura a fuskar wasanni yake fuskantar takura daga kafafen sada zumunta. Duba da irin yadda ko ka yi nasara ko ka yi nasara, mabiya suna ta takura ma jama'a, da musamman ma waɗanda suka yi shuhura a fannin wasanni, da saƙonni wani lokaci marasa daɗi.
Wato su babban matsalar su shine irin saƙonni da suke samu daga
Takura. Wani zai yaba sosai, amma kuma cikin yaban akwai takura, sannan kuma wani zai kuntata har ma ya aibata ka da ambata ma waɗansu kalamai marasa daɗi, har ma da barazana ta kisa ko kuma wani abu makamancin haka.
To Ibrahim, mun gode sosai.